Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV? Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a Sabuwar Gandu, Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba, ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Hijabi. Kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta bawa, ba wani ba. Allah shi ke talauta bawa, ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum rabo, ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka. Hijab.
Mai babban suna, tunda na shigo gidan nan na tadda ke kina kuka, kuma na tambaye ki me ke damun ki. Kin gaya min. Wai shin me yake damun ki? Ya kamata ki sanar da ni abin da ke damun ki, mai babban suna.
Babu abin da yake damuna, illa kawai irin halin da kake ciki.
Mai babban suna kenan. Ki bar ni da halin da nake ciki. Na tabbata da cewa halin da nake ciki ko na ga ƙarshensa ko ya ga ƙarshena. Allah gafarta malam. Ni yanzu me za a gaya zuciyata ta yadda?
Bayan shugabannin da suke mulkata suna ta ƙoƙarin su raba ni da imanina, sun sabarwa da rayuwata rashin tsaro, sun sabarwa da rayuwata ƙila waƙala. Malam, ina zan sa kaina? Yaya za a gaya min zantukan da zuciyata za ta karɓa kuma ta yi aiki da su? Ba na tunanin cewa matsawar ina cikin wannan halin ko kuma ƙasar da nake ciki tana cikin wannan halin, ba na tunanin zan samu kwanciyar hankali da natsuwa.
To, na ji. Amma abin da zan gaya ma shi ne ka ƙara haƙuri. Lawan, ka ƙara haƙuri. Abokin arzikinka ne bai zo ba. Kawai shi ne abin da zan gaya maka. Yawwa.
Allah gafarta malam. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayya qayyum. Malam Lawan, yaya imaninka na maƙale maka kana nema ka cire shi ka yar? Lokacin da Allah ya ƙaddara halittarka, aka halicce ka a cikin mahaifiyarka, kai ɗau wani zango, aka kai wani zango, aka sake kai wani zango, sannan aka ce fa yu'maru bi arba'i kalimatin. Bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Waɗannan kalmomi huɗu fa su ne aka yi su, aka rubuta su rubutattu. To babu abin da zai same ka sai lokacin yayi. Don haka abokin arzikinka na tafe, in ya zo za ka yi arziki, amma kar ka yi garaje. Ka fahimta? Saurin me kake?
Na gode.
A'a. Wannan sha'ani, in ga yin abu ba lissafi, ka kasa ganewa.
Salamu alaikum.
Hajiya. Wa alaikum salam.
To fa, fita ma za ka yi kenan.
Wallahi Hajiya.
To, ina matar gidan?
Eh, tana maƙota.
Ikon Allah.
Tana maƙota.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Lawan, Aliyu ne fa. Ni na ga sai wani kallon kallo kuke yi kai da shi. Me ya haka ɗin?
Hajiya, ai Aliyu baya gani na da ƙima da daraja. Aliyu ko gani na yayi a cikin mutane baya gaishe ni. Na tabbata da cewa da za mu haɗu da Aliyu a hanya zai iya bangaza ta.
Subhanallahi. Wai wannan wace irin magana ce haka ne? Lawan, ka sa abin nan da yawa a cikin zuciyarka. Kan kullum maganar kuɗi, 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 kuɗi dai. Menene a ciki ne ne? Kowane iri ne dai kai, in kai ne tungulin sarkin 'yan talauci, kai ne dai ɗan uwansa. Ba kuma yadda zai da kai. Ba zai je ya nemo ɗan ƙaruna ya ce shi ne nasa ba.
Hajiya, an baki sani ba. To ki sani, Aliyu baya gani na da ƙima. Ke kaɗai ce kike gani na da ƙima a matsayinki na wadda kika tsuguna kika haife ni. Kin ji abin da ya faɗa ko? Wane ne ni? Saboda bani da komai.
Wace irin maganar banza ce wannan?
Kai, kai Aliyu, kamar yadda ka ce wane ne ni? Ni ne ɗan uwanka wanda aka tsuguna aka haife mu tare da ni da kai. Ma'ana, ni abokin halittarka ne. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Amma na san dalilin da ya sa baka ganin girmana. Na san dalilin da ya sa baka ganin ƙimata. Na san dalilin da ya sa baka ganin darajata. Kawai saboda bani da kuɗi ne, Aliyu. Amma na san matsawan na samu abin duniya, za ka ga ƙimata da darajata.
Dan Allah ku bar wannan maganar. Ni akwai abin da ya kawo ni. Amma tun da abin ya zama haka, kawai zan tafi. Za mu koma gida, ka zo ka same ni. Sai mu ci gaba da tattauna maganar. Amma ka kiyaye Lawan, wannan abin da kake yi yayi tsauri. Ka sa kuɗin nan a ranka, ka sa kuɗin nan a ranka. Wai wane ne ya zama dole wai duniyar nan a ce kowa sai ya zama mai kuɗi? Duk mutanen da suke da kima da mutunci kuɗi ne da su. Ka damu kanka, ka tsangwami kanka, ka hana kanka zama lafiya. Haba dan Allah. Kai kuma Ali, kan ƙara ganin irin wannan. Kai da ɗan uwanka, ai muna zuwa da muka gaisa sai ka gaishe shi.
Ni abin da nake so kenan, ku fahimci juna a tsakaninku.
Hajiya, ke kika san cewa ni ne ɗan uwansa, ke kika san cewa ni wansa ne, shi ƙanina ne, amma shi a banza yake ganina saboda bani da abin duniya.
Saboda haka ka dai zo gida ka same ni. Mu je.
Habiba, ina yini?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Na zo ne na kawo miki kashedin mijinki. Ki gaya mai, ki ja mai kunne da ya dawo min da kuɗin awarata. Domin yanzu ba ni da jali, duk ya karya ni, kuma ina da buƙatar kuɗina.
Dan Allah dan Annabi Habiba ki yi haƙuri. Insha Allahu idan ya dawo zan gaya mishi, kuma insha Allahu zai kawo miki kuɗin ki. Dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri? In yi haƙuri in faɗa a halin da kuke ciki? Inda ba ku da jali, ba ku da wani ƙwaƙƙwarar sana'a, kullum ana kawo miki wara kina ci, to ba zai taɓa yiwuwa ba. A dawo min da kuɗina.
Dan Allah ki yi haƙuri Habiba, insha Allahu zai kawo miki kuɗin ki.
To shikenan na ji, amma fa ki tabbata da ki gaya mai, don ina da buƙatan jiran kuɗina a wannan satin. Kina ji na ai?
Zan gaya mishi.
To.
Ruwaida, Ruwaida, Ruwaida.
Wai me kake ta faman bi na ne? Sai faman bi na kake yi ko ka aike ni ne?
Kin san da ake magana kuwa?
Waye kai banda banza?
Gara da karama mata.
Dan ubanka ita nake so.
Ko ma ka zauna, marar mutunci. To bari ka jin gaya maka, gulma da aka banta kashi ta ci. So kake mu barka ka je ka ɗebo mana wanda ba mu san asalin su ba, ba mu san tushen su ba, ka yo mana rore-rore? To ba zai yiwu ba.
Tabbas ma'abota bibiyar shirin fina-finan Hausa musamman a shekarar 2024, tabbas kamfanin M Babson Film Production sun shirya tsab domin kawo muku wani ƙatatan shiri wanda ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba. Tabbas wannan shirin ya zo ne da bajintarsa domin ya gwangwaje ku, musamman ku masu bibiyar shirin fina-finan Hausa daga masana'antar Kannywood. Ruwaida!
Wai ke wace iri daƙiƙiya ce ke? Wallahi, tallahi, daga yau idan na ji an ce an ƙara ganin ka tare da Habiba, wallahi sai na sa mata.
Jamilu, me yasa baka da tunani?
Dama ni ma neman ka nake yi wallahi. Kuma zan je in shirya, in sake shiri. Na fasa zuwa inda zan zan koma zan shirya ma. Na kuma san waye kai, na kuma ganka wallahi. Ƙarya kake, sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi.
Ruwaida! Tabbas idan ka bibiye shirin Ruwaida ya zo da wani irin salo ne wanda aka fafata tsakanin talauci da kuma arziki. Tabbas idan ka kalli wannan shirin ba za ka yi da na sani ba, domin ku ilimin da yake cikinsa kadai ya isa ka bambance tsakanin zare da kuma abawarsa. Ruwaida!
Kina ina ne wai?
Kai da Allah dakata.
An buga kuma an fafata, an yi jumurɗu kuma an yi turka-turka, duk dai akan soyayya, domin ita ɓangarenta tana da ciwo kuma tana da tsafi wanda ya iya juriya tabbas kaddararsa yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ruwaida!
Ina gaya ma cewa nema mata kuma hakan ne zai sa ka zama cikakken mutum, kana dakatar da ni yaushe ma na fara magana kana magana.
In dai na ga muku iya gaskiya ta wuni gaskiya. To.
Mashirin shirin Muhammad Usman Babson, waɗanda suka ba da umarni MMCD, darakta mai fasaha na zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Ruwaida TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Yayi mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwaida!